Wasu kenan daga cikin mutanen da aka jefa bama-bamai suna tsaka da gudanar da taron maulidi cikin daren ranar Litinin a jihar Kaduna, inda da yawa daga cikinsu rahotanni suka tabbatar da mutuwarsu, wanda suka haɗa maza da mata, manya da yara. Kamar yadda idon ku yake gane muku, wasu daga cikin waɗanda suka mutu a wannan bama-bamai da aka jefa musu kenan, daidai lokacin da suke wancan taro na maulidi da suke gudanarwa. Inda har kawo zuwa wannan lokaci babu wani rahoto da ya tabbatar da adadi ko ƙididdigar mutanen da suka rasa rayukansu a wannan bama-bamai da aka jefa musu. Sai dai tuni rundunar sojin saman Najeriya ta fito ta baranta kanta da faruwar wannan al'amarin, tana mai bayyana cewar ba ta da masaniya ko hannu a cikin wannan lamari da ya faru. Inda a hannu guda kuma rundunar sojin ƙasar Najeriya ta bayyana cewar al'amarin ya faru ne a bisa kuskure. Tun da farko dai a daren ranar Litinin 4 ga watan 12 na shekarar 2023, daidai lokacin da al'ummar yankin garin Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna suke gudanar da taron Maulidi wanda suka saba gudanarwa kamar yadda suka bayyana na makarantar Madarasatul Madinatul Ahbab. Da wajen misalin ƙarfe 10 na dare suka hangi jirgi yana shawagi a samansu, inda kuma daga bisani suka ji durowar bama-bamai tsakiyar su, wanda ya sanadiyar rayuka da dama a wannan taro.
Sai muka ji karan jirgi. To mun saba mu ji shi ya wuce ya yi sama inda 'yan ta'adda suke. Mukan ji bama baman shi a can, a hasali wani lokaci da rana, wani lokaci da daddare. To hankalinmu na kwance tunda ba mu saba jin wannan abu a gare mu ba. Muna tunanin cewa ya zo ne ya wuce can inda 'yan ta'adda suke. Sai muka ji bam ya sauko a cikin yaranmu da matayenmu. Dai lokacin da muke taron mai gaskiya muna da mutane gawawwaki wanda kai ma ka gane ma idan ka yanzu, hasali ba za mu rasa 100 ba, maza da mata da yara. To muna roƙon gwamnati, mu al'umma ne 'yan ƙasa kamar yadda kowa yake. Wannan al'amari da ya same mu, gwamnati ta dube mu da idan rahama, ta tausaya mana, ta biyo mana kadin haƙƙinmu na diyyan wa'annan al'umma da muka rasa.
Kaɗan daga abin da mazauna wannan yanki suke bayyanawa kenan, wanda suka ƙara da cewar tsakanin bom na farko da na biyu da aka jefa musu an samu aƙalla minti 30 a tsakani. Domin kuwa bayan jefa na farko sun je suna ƙoƙarin ɗeba 'yan uwansu waɗanda ba su mutu ba domin ba su agajin gaggawa, a daidai wannan lokacin jirgin ya dawo tare da jefa wani bom ɗin a wurin. Wanda hakan ya yi sanadiyar ƙarin mutuwar mutane da dama, maza da mata, manya da yara, kamar yadda suka bayyana. Wanda yanzu haka gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da faruwar wannan al'amari ta cikin wata sanarwa da jami'in kula da harkokin tsaron cikin gidan jihar, wato Samuel Aruwan, ya fitar. Sanarwar ta ambato cewar ɗaya daga cikin manyan kwamandojin rundunar sojin ƙasa jiya ta ɗaya, wato Manjo Janar Okoro, ya bayyana cewar wannan al'amari ya faru ne a ƙoƙarinsu da suke na yunƙurin kakkaɓe 'yan ta'adda da 'yan tada ƙayar baya a wannan yankin, aka kuma samu kuskure aka afkawa al'ummar unguwa. Wanda tuni 'yan uwa da abokan arziki suka fara kokawa tare da kira ga gwamnati ta nema musu haƙƙinsu, ta biya su diyya akan wannan al'amari da ya faru.
A garin muna nan aka ciccire gawawwakin, aka yi komi, aka tsintsince namomin su yaran aka sa a buhu. Tashi jiya aka kira mu, aka gaya mana, aka sanar dare yayi, ƙarfe 9 na yi muka kama hanya sai garin. A garin muna nan aka ciccire gawawwakin, aka yi komi, aka tsintsince namomin su yaran aka sa a buhu. Duk abin da ya faru a idon mu na ɗauka a wayana. Mutane ɗaya ɗaya ana ta sa a mota, ana ta sa a mota, haka aka ɗauki gawan banda wanda aka tattara su aka zuba su. Wasu ma duk sun makale naman su a cikin saman kwano da ice. Ka gane? To gwamnati kuma muna gurin nan babu wanda muka gani, ba wani security, ba wani komai da aka kawo jami'an tsaro, babu. Daga mu ƴan uwa sai mu ƴan uwa sai dangi sai kaji kawai su ne a wurin. Me za su yi? Bom biyu suka saka. Suka saka ɗaya, bayan minti 30 suka ƙara saka ɗaya. Yaran da suna taimakawa bari su kwashe wa'incan, aka ƙara sako musu. Ƴaƴa wani gidan wallahi namiji ɗaya ɗaya tsira da shi. Wani ɗaya biyu suka tsira da su, wasu an kashe musu 12, wasu 11, ba wanda maulidi suke yi ba. Wa'insu goyo a bayansu aka ciccire goyon. Aka cire goyon, goyon alhamdulillah ba su mutu ba wasu.
An kashe mu yara, ya za mu yi?
Tuni dai al'ummar Najeriya suka fara tofa albarkacin bakin su kan faruwar wannan al'amari, wanda wasu suke mamakin al'amarin da aka bayyana a matsayin kuskure, duba da irin matakai da ake bi kafin a kai ga gudanar da kowane irin aiki. Wanda wasu suke bayyana mamakin su da aka bayyana al'amarin a matsayin kuskure. Sunana Fahad Kabir Maitata.